فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الرسول المصطفى وعلى آله وصحبه أولي الإرفان والوفا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Attanin 13 ga watan 7 shekara ta 1446 Hijiriya, wanda yake yayi daidai da 13 ga watan 1 shekara ta 2025 miladiya, inda za mu ci gaba da karatun littafin Maqamatul Hariri a wannan majalisi namu na gidan Alhaji Ibrahim Usman Acida, da fatar Allah ka waffaka mu da fassara daidai, Allah ka amfanar da mu da abin da za mu karantawa, Allah ka sanya wannan karatu ya zan sanadiyar samun aljanna firdausi gare mu. Idan ba a manta ba, mun kammala makama ta 33, insha Allah za mu tashi makama ta 34, wato azzabidiyya, wanda yake masu shafi 370. Al-maqamatu rabi'atu was-salasuna az-zabidiyya, makama ta 34, abubuwan da suka gudana sun gudana cikin garin Zabida, wani gari na wanda yake yana cikin Yaman. Daga tsakani ne da San'a'a to akwai farsahi 40, sannan ba wani gari cikin Yaman wanda yake ya fi garin Zabida girma idan ka ɗebe San'a'a. Wanda yake San'a'a shine aka aza makama ta farko a kai nai, saboda shine birni na farko bayan dufana. Malam ya ce akhbar al-Haris ibn Hammam qala lamma jibtu al-bida ila Zabida sahibani gulamun qad kuntu rabbaituhu ila an balagha ashuddahu wa thaqaftuhu hatta akmala rushdahu. Akhbar al-Haris ibn Hammam, nomo dan mai himma ya ba da labari, kala ya ce lamma jubtu, lokacin da ni yanke albida dazukka ila Zabida zuwa ga garin Zabida, to gulamun wani yaro kad kuntu wanda yake na kasance rabbaituhu ni tarbiya ta ila an balaga har ya cimma ashuddahu ƙarfi ne, wato daga 15 zuwa 40. Ni ne rene shi tun yana dan shekara 15 har ya kai shekara 40. Kaga mun saba sosai. To sahiba ni wannan yaron ya abuce ni, wasaqaftuhu ni goge shi, ni sanar da shi adabi, ni waye shi, hatta akmala har ya cika rushdahu shari'a tai. Wa kana qad anisa bi akhlaqi, yaron nan ya kasance wa ya ɗebe kewa da ɗabi'una. Wa khabara ya sano majaliba duk abin da ke jawo faƙi dacewa ta, duk abin da ke faranta min rai ya san shi. Falam yakun, yaron nan bai kasance ya tahaɗa yana tsallake marami manufofina ba. Wala yukhdi bai kuskure fil marami ga abin da ni buƙata. Al maram al maqasid wal agrab. La jarama tabbas anna qurabahu ɗabi'un yaron nan masu kyawu iltadat sun ɗan haru bi safari da zuciyata, yana da halaye masu kyawu. Wa akhlastuhu na faranci yaron nan li hadari ga zamana na gida wa safari da tafiyata. In ina gida yaron nan na tare da ni, idan na yi tafiya ina tare da shi. Fa alwa bihi dahrul mubidu, ad-dahru zamani al-mubidu mai afkar da wanda yake ciki ne cikin halaka, alwa bihi sai halakar da yaron nan, wato mutuwa ta zo. Hina dammatna Zabidu, lokacin da Zabidu tattara mu duk yawace yawacin da aka yi muna shiga Zabidu sai yaro ya mutu. Falamma shalat na'amatuhu, lokacin da jimina tai shalat tai kambali, ma'ana lokacin da ya mutu, ana cewa shala na'amatu fulanin mata. Lokacin da yaron ya mutu, na'amatuhu motsi nai sakanat takkawaita, da an mutu ai barin motsi akai. Baqitu Alharis ibn Hammam ya ce sai ni wanzu aman shekara guda, la usibu da'aman bani jin daɗin abinci, wala urigu bani je wayar neman gulaman yaro, bani ban kuma bi yaro ba, ganin nake wani zan iya rayuwa da shi bayan wannan yaro. Hatta alja'atni shawa'ibul wahdati, sai da musibbu na kadaici suka matsar da ni, wa mata'ibu da wahalhalun alqaumati, tsayi wal qa'dati da zama. Kaga wanda adda yaro miƙo kaza bani kaza je kaza, sai aka koma baka da yaro, kaga kai na tashi kai na zaune, aiki zai yi ma yawa. Yace wannan abin da wahalhalu su suka matsar da ni, ila an a'taba an durril kharaza, dole sai da ni je bari in tahi in hurhuru al kharaza, in karɓo dai haka na rekeke an durri daga lu'lu'anya, in samu dai sarƙa Ko da dai ta zarita, ko da dai kwankwalatina in rataya, wai in samu dai yaro ko wanda bai cika min mudu ba. Wa'arta da in je wai man huwa sidadun min awazin, in samu wanda zai zama sidadun damcewa na min awazin daga karkata, wanda zai daidaita min in matsaloli dai sauran gyare-gyare ya rinƙa yi min. Fa qasadtu, sai ni nuhi man yabi'ul abida, wanda ke sayar da bayi, sai ni je kasuwa ni yi wa dillallai magana. Bi suqi Zabida, can kasuwar Zabida, ni ce ina son a samu mini wani yaro. Fa qultu, ni ce ga waɗanda ke watun dillallan bayi, ni ce urigu gulaman, ga irin yaron da nake son a samo min. Uridu, ina nufin gulaman yaro, yu'jibu, wanda yake yana burgewa ya ƙayatar, idza qulliba, idan aka jirkitar da shi. Duk abin da aka sa shi yayi zai yi, idan aka dibe shi ga ginin jiki ne to zai baka shawa huska ta in ya ba da bai kuma yana da shawa, ba karkatacce ba. Wa yuhmadu, kuma za a gode mai, idza jurriba, idan aka jarraba shi. Irin wannan yaro nake so. Wal yakun, kuma yaron nan shi kasance min man kharrajahu al-aqyasu, wanda yake masu tsananin hankali da wayo su suka fitar da shi kasuwa, ya zan reno na gwannai, iri ne nake so. Wa akhrajahu ila suqil iflas, talauci da matsuwa shi ya fitar da shi zuwa kasuwa, mai shi ba dun talauci ba da bai kawo shi kasuwa. Fahatazza kullum minhum, dukkan dillallan da a cikin wannan kasuwa ta bayi kowane su ya motsa ya zabura li matsalabi zuwa ga samu abin bidata. Wa wasaba ya zabura wa bazala, kowane ya watsa tahsilahu hassalarwa ta ba wannan an kasabin daga kusa, ya ce ba da jima ba kowa na ƙoƙarin cewa zan kawo ni zan kawo ni zan kawo, duka ina jiran su, in ji Haris ibn Hammam. Yace summa daratil ahillatu dawraha, sai ga ya dai jinjirin wata ya kewayo dauraha jewayarta, wato an kusan shekarewa lokacin da ni zo har an ko maimaita irin wannan lokaci ga ya ba a samu ba. Wa taqallabat kauraha wa hauraha, shekara ta koma kewayowa kauraha ɗaukinta wa hauraha da cirinta, wato hara yahur kare yakur. Wa ma najaza min wa'udihim wa'adun, alƙawali guda bai zarata ba daga cikin alƙawullansu, ba mutum guda wanda yake ya samo min. Wala sahha laha ra'dun, sannan wato cida, wala sahha bata zubda ruwa ba laha ga abin da an ka je nema, wato ma'ana dai ba a samu ba. Falamma ra'aitu, lokacin da niga anna khasina dillalai, addallal Hausa ba su da dillali ko tsakani dinga, saboda addallal bi fathi dali shine dillali, illa da Hausa kasara ɗi aka yi. Addillal ma'ana te daban, addallal ma'ana te daban, to addallalu shine dillali. Falamma ra'aytu an-nakhasina, lokacin da niga dillalai waɗanda aka ba kan baɗar cewa su samu bawa mai irin waccan sifa, nasina sun mance, au ko kuma mutanasina sun jawo mantuwa. In shiga kasuwa sai in ga ba mai yi min magana cewa ba a samu ba, tun ana cewa fa kaɗan yi hankuri, har aka kai sai in sun haga nan su kauce, har an haga nan ba su ma kaucewa sai in bi in wuce. Kaga mutanasina sun jawo mantuwa, ba su mance ba. Alimtu, sai ni san allaisa kullu man khalaqa yafri, sai ni san cewa lallai ba duk wanda ya zana ke yankewa ba. Zai yiwa wanda ke sa a mai plan na gida amma bai gina ba, zai yiwa wanda ka zabura zuwa ga abu amma bai aikata shi ba. Wala rubba khaliqi jabnatin lam yafriha, can ga daliya na, zai yiwa wanda za ga ya zana fata amma bai yanke ba, yayi alama. Karin magana na wai zai yiwa wanda ka yunkuri ga abu ko ya ce yana iya abu amma bai yi shi ba. Wa allan ya hukka jildi mislu zufri, ba abin da ke sosa jildi fata ta mislu zufri wanda yake na kwatankwacin akai fata. Karin magana ta, ba mai yi ma abu 100% irin kanka, saboda kai ka sayar da kake so ne da komi yadda zai gamsashe ka da lokaci. To suna karin magana akan haka nan kenan dai ba za su iya samun mai yaron gaba, bari ya zabura. Don haka farafadtu, sai ni bar mazhaba, shine kakkabewa, ni bar wato mazhabar at-tafwid wakilci. Yace to bari dai in je in nemo da kaina. At-tawkil wa taslimu lil ghairi, miƙa ma wani shine at-tafwid, wa ufawwidu amri ila Allah. Wa baraztu, nifita ila suqi, zuwa kasuwa, bis sufuri, da waɗanda yake ɗoruwa ɗorawa, wal bidi, da farfaru, da darahim da dananir, ne riƙa kuɗi na. Fa inni haƙiƙani la asta'ridu, wallahi ina nema a gitta min algilmana in yara, ina cewa a kawo min yara don in zaɓi wanda ke iya dacewa in sayi. Wa asta'rifu, ina neman sanin al'asmana kuɗaɗen su. Ina cikin haka iz arabani rajulun, sai ga wani mutum ya gitto gare ni, qad ihtadama, ya lulluɓe hanci ne bilisamin da amawali.
Yayi rawani irin na buzaye. Wa qababa, kuma yayi riko ala zandi gulamin, bisa ga kistun yaro, ya riko hannun yaro ya kamo shi. Wa qala, abinda yake cewa: man yashtari minni ghulaman sana'a fi khalqihi wa khulqihi qad bara'a bi kulli ma nu'ta bihi mubtaliha yashfika in qala wa in qulta wa'a wa in tusibka asratun yaqul la'a wa in tasumhu sa'ya fi an-nari sa'a wa in tusahibhu walau yawman ra'a wa in tuqanni'hu bi dhulfin qani'a wa huwa 'ala al-kays alladhi qad jama'a ma faha qad kaziban wala da'a ولا أجاب مطمئا حين دعا ولا استجاز نص سر أودع وطالما أبدأ فيما صنع وفاق في النصر وفي النظم معا والله لولا ضنك عيش صدع وسبية أضحوا أراة جوع ما بئته بملك كسرى أجمع. Yace man yashtari, shi kai ka zo bi ɗan yaro, shi ko ya zo sai da yaro, kuma ga siffar yaron, kai kana ka tuna da irin siffar da ya ce ka so yaro ha, to kuma ga wani yaro za a faɗi. Shi wanga da ya zo kasuwa ce man yashtari minni gulaman, wa zai sayi yaro gare ni, sana'a, yaron da yake gwani na cikin abin da ya dunhara, haziqna, yana da hazaka, sannan qad bara'a, ya tsere matsara fa fi khalqihi, cikin halitta tai. A auna a gani da shi da su wane wahi kyawu, don haka yana da kira isasshe na, yana da ƙarhi, wa khulqihi, kuma ya tsere matsara wajen ɗabi'u ne. Sannan mubdali'an, yaron nan mai ƙarfi na bi kulli, ga dukkanin ma nuɗuta bihi, abinda karata ya shiga shi, yana zabura da ƙarfi. Yashfi ka, zai warkar da kai, in ƙala, in yi zance, wa in qulta, idan ka faɗi abu kuma wa'azi har da ce, wa in tusibka asratun, idan talalabiya ta same ka, ya qul, zai ce la'a, Allah shi tausaya ma mai gida, rahimakallahu ko sallamakallahu wa hakaza. Don haka ya ƙulla a zai yi ma addu'a wai. Wa in tasumhu, in ka kallafa mai as-sa'i, tafiya, fi nari, cikin wuta, sa'a tafiya zai. Wa in tusahibu, idan ka abuci yaron nan, walau yawman, ko da yini guda na, ra'a, zai kiyaye abinda ka ce mai kada yayi, abinda ka ce mai yayi duk gobe in an koma tafiya ba sai ka ce mai kaza ba, sai ka ce mai bar kaza ba. Wa in tuqanni'hu, kuma wallahi in ka wadatar da shi bi zulfin, da kwalce, ko da ƙohato ka ce mai ya tsaya nan shi zai ci, to qani'a, zai wadatu. Yana da lugar qana'a da qani'a, fa'ila ko fa'ala. Yana da ma'anar kuma wadatuwa, yana da ma'anar kwaɗai. Kuma suke ce alhurru abdun in qana'a wal abdu hurrun in qana'a fa qana'a wala taqana'a fa ma shay'un adarru qaddama. Kaga alhurru da abdun bawa na in qana'a idan yayi kwaɗayi, wal abdu shi ko bawa hurrun ɗana in qana'a in yayi mi wadata zuci. Al abdu hurrun in qana'a idan ya wadata zuci. Don haka fa qana'a kai wadata zuci, wala taqana'a kada kai kwaɗayi, fa ma shay'un adarru qaddama, ba abin da ke cutarwa kamar kwaɗayi. To kaga yace in ka ci ya tsaya in, wato yana tsaya inda ka tsaye sai. Wa huwa, shi yaron, ga alal kaisi lugata ko wa ha huwa ba'da al wawi wal fa wal lam ha ko wa ha hiya askin yan baridan hala wa thumma huwa rifqan. Wa huwa alal kaisi, shi tare da kaihin basira, allazi qad jama'a, wanda ya tara duk wayon da garai, to walasta jaza kun bai taba a alal kaisi allazi qad jama'a ma faha, bai taba huruci kaddu da ɗai ba kaziban yana mai ƙarya, waladda'a bai taɓa jingina abin da ba na shiga kai ne ba, bai iddi'ai, wala ajaba madama'an, bai taɓa karɓa makwaɗayi ba hina da a lokacin da kwaɗayin ne ya kira, walastajaza bai taɓa halaltar da nassawa sirrin asiri udi da an ka azamai ba. Shi bai ganin in an bashi asiri yana halalta ya watsa shi. Kaga irin wanga bawa aka so ai. Waɗala ya tsawaita ma ƙwarai abda'a, ya zai ke da abin da an mai ƙayatarwa a tabil badi'i fi ma sana'a ga da abin da ya aikata, duk abin da ya zo zai yawa yake zuwa da abu mai ƙayatarwa. Wa faƙa ya tsere matsarafin nasiri idan ya yi zancin da ba waƙa ba, za a ga saja'i, a samu fawaƙir masu kyau. Wa fin nazmi, haka in yayi waƙe ma'an tare, nasran wa nazman ya tsere matsara. Wallahi na rance da Allah laula banku aishin, ba don kukunci na rayuwa ba, matsuwa ta rayuwa, sada'a wanda yake ya karya zuciyata ya kikkece ta, wasu biyatun kuma ba don in yara ba adhau da sun ha kasance uratan zindir, yara an kai ba a isa musu tuwahi, juwa'an kuma ga yunwa, ba don su ba ma bi'tu ba zan sai da wannan yaron ba bi mulki Kisra, Ko da ko mulkin Kisra za a ban ajma'a dukkani ne. Kaga yaro ya kai wallahi ban sai ko biliyan ka ban. Haka nan muka ce ko kuma an ka bashi ko abin da ba biliyan bai sai suwa mubalaga ɗaita. Kala ya ce falan ma ta'ammaltu, lokacin da lin lura da khalqahul qawima, halittar yaron ga mai kyau. Kaga dai ya cika sharadi na farko, saboda ba a son wanda adda raunin halitta don bai hidima. Wa husna hussamim, da kyawu ne as-samima farantacce. Khiltuhu, sai nizzace shi, lugata ta khala gidan fa'ila yake. Khafa khiftu, na ji tsoro. Khala khiltu, sha'a shi'tu, wa hakaza. Shi bai da yawa cikin larabci. Wa qad yaji mu'talla ainin da'a rahma an haba wa hara sha'a sasa ta'amu asa khafa khala nama wa qad sharaka nahwa qala, zuwa ƙarshen su cikin alhisn mun taɓa yanzu. Don haka khiltuhu, sai nizzace shi, min wildani jannatin na'im. Kai wanga yaro da yana cikin yaran aljannan ni'ima. Wa qultu ma hadha basharan in hadha illa malakun karim. Yace kai wanga ba mutum na ba, wanga dai bai zama face mala'iki ko mai girma. Tashbihi na da kamantawa saboda tsannin kyawu ne, kamar munan aljani muka ce ko ka gane ta da mugun kyawu kamar aljana, kuma aljana ga kamar kyau gare su, tsoro ma suka bai. Sun mastan daqtuhu, sai nin nemi yaron ga huruci an ismihi, ya gaya min sunanai. Nice kai yaro bi sunanka, tunda shi dai babanka ga mai gidanka can irin yadda ya zance game da halayenka. Masmuk la li ragbatin, ba don kwaɗayi fi ilmihi, don in samu ilimi ga yaron gaba, tare da cewa ba ubangida ne ya ce ya tara kaza ya tara kaza, amma ni ba ilimi a gabana ba, ina dai son in san suna ne. Balle anzura aina fasahatuhu min sabahatihi, ina son in dibi na wai ina fasahati take min sabahati, daga kyawun huskatai, in ga ina na nashi da salailai nai za a ga fasahati ta bayyana. Wa kaifa lahjatuhu, kuma ƙaƙa lahjati huruci ne yake min bahjatihi, daga ƙayatarwa tai. Falam yantiq, yaron nan dai yaki huruci bi hulwatin, da magana mai daɗi, wala murratin, haka mai ɓaci maras daɗi, wala faha, sannan bai buɗe baki ya magana fauha tabni amatin wala hurratin, huruci na ɗa na bauya ba ko kuma ɗan ɗiya. Fa darabtu anhu safhan, sai ni kau da kai daga gare shi, shine afa nadribu ankum dhikra safhan. Daraba anhu ma'ana ya kau da kai a araba, darabahu ya bugai, daraba fil ardi ya yi tafiya cikin ƙasa. Don haka za a diba mi daraba ya ta'adiya gare. Da na ce darabtu fil ardi an san tafiyata, darabtu anhu safhan an san aradtu anhu, darabtuhu an san na buge shi, wa haka za. To sai an kama kula da muta'alliqatul fi'il na biyu baya. Wa qultu lahu, nice gare shi, qubhan li'iyika wa shuqhan, Allah waddarai nisa nisa ya tabbata ga kasawarka da nisa. Allah waddaranka wagga kasawa har ina sunanka ka kasa huruci ka bayyana, wanda aka ce ya gwane kaza ya gwane kaza, amma bai iya bayyanar da wato abin da ya shahi suna ne. To lokacin da nace mai haka, fagara, sai ya shige kogo, amma fi dhahiki, cikin dariya, wato ya dariya mai zurhi, wa anja da ya dali tudu, amma dai fi dhahiki. Don hakan ga ba an jada na wanga ko gara ba, a'a dariyar ta yayi wadda yayi sama yayi ƙasa, sai aka ce gara fi dhahiki wa anjada. Summa an gaba ra'sahu, sai ya girgiza kai ne da zaki kai, ya girgiza kai ne, kaga gashin nan ya buɗe na ga kai ne, ilayya zuwa gare ni, wa anshada, ya rera waƙa ce ya man talahaba gaizuhu izlam abuh bismi lahu ma hakaza man yunsifu in kana la yurdika illa kashfuhu fa asikh lahu ana yusufun ana Yusufu ولقد كشفت لك الغطاء فإن تكن فطنا عرفت وما إخالك تعرف. Yace ya man talahaba ghaizuhu, ya wanda ƙunar hushi ne ya haɓaka, izlam abuhu bismi, don ban bayyanar da sunana ba, lahu garai. To man yunsifu, wanda a adili ma bai zamo ya fa'alu haka za yana aikatar da irin haka ba. Adili bai irin wannan, saboda ɗaya na ki faɗin suna haka ce qubhan li'iyyika wa shuqhan, ka aibanta ni. Yace adili bai wannan. In kana la yurdika, idan ya zamo ba abin da ke gamsar da kai illa kashfuhu, sai fa in bayyanar da sunana, to fa askhlahu, kai saurare ga sunan nan, ana yusufun ana Yusufu, ni ne Yusufu ni ne Yusuf. Nawana al'alam al-mabniya ko kuma irin waɗannan suna yana gwadin tankiri gare su. Ana Yusufu, ni Yusufu nake, amma ba wancan Yusufu ba. Marartu bi Sibawaihi wa bi Sibawaihin akhar, da cewa Sibawaihin to an san ba wancan ba. Haka la yansarifna. Wala qad kashaftu, don haka suna ne dai Yusufu, amma akwai latifa ciki kamar yadda za mu gani. Wala qad kashaftu lakal ghita, wallahi na rance da Allah na kuranye na yayi maka duk wata yana da wata kariya da a tattare cikin abin da ke gudana Na kuran ya shiga ka ta hanyar ambaton wannan sunan. Amma fa in takun fatinan, in ka zamo mai lura, arafta, zaka sani. Amma wa ma ikhaluka, ban zatun ka ta'rifu, kana sani. Ko da can mun shiga lamiya cewa mudari'i in ya zanna gidan fa'ila, to in banda ya kana da luga biyu ɗin nan, kana cewa akhafu ko ikhafu, na khafu ko ni khafu, ta khafu ko ti khafu. To Larabawa sun hikama gudanar da wannan ga fi'ilin khala. Kaga khala yayi zato, ya khalu yana zato, na khalu muna zato, ta khalu kana zato, akhalu ina zato. To sai in ce akhalu ina zato ko ikhalu ina zato, mudari'i na. Kada wannan kasara ta hamza ta saka ɗauke shi wata kalma ta daban. Qala, ya ce fasarra atbi bi shi'rihi, fasarra sai ya kuranye, wai ma'ana ya tafiyar da zargin da nake yi mishi na kasawa ta bi shi'rihi, wato da wannan waƙar tashi. Wastaba kuma sai ya kame lubbi hankali na bi sihirihi da kwarce nai, magana ta mai jayi hankali wadda ta kama da sihiri. Hatta shuditu, sai da aka ɗimotar da ni ani tahqiqi, daga waishin ya haƙiƙanin abin da yake, duk ma'anar da a cikin waɗancan alfaz ban gane ba. Wa unsitu, aka mantar da ni qissata Yusuf as-Siddiq, qissar Yusuf as-Siddiq mai yawan gaskiya. Walam yakul li hammun illa musawamata maulahu, ba abin da wani himma, wani sha'ani bai kasance gare ni face dai in ji kuɗi ne ga abucin shi, in ji tayi ne, kuɗi ne ga son a taya min dai, a faɗa min kuɗi fihi game da yaron nan. Wastidila a ɗil isamani, da neman cinkaya, wato macinkayar kuɗi, li'uwa fihi, saboda ya dace da fihi ɗin nan aka ce li'uwa fihi. In ba don haka ba, saboda abin da aka halalta ma masu nazmi, to an halalta shi ga masu nasiri waɗanda ke buƙatar kiyaye saja'i. Yajuzu lishairi ma yamtani'u fil ikhtiyari haythu la muttasa'u, wa akharuna jawwazuhu mutlaqa, wa qalbu al-i'rabi ala ma yuntaqa. Shine wa ja'izun fi san'ati ash-shi'r as-salif an yasrifa ash-sha'iru ma la yansarif. To kaga idan muka diba ya i fi'ili wanda yake ya kare da ya, ai nasba na bayyana ko? Nasba na bayyana. Hatta ta'tiyahumul bayyina ko? Min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi. Kaga nasba na bayyana. To ga lamu ansa li uwaffiya, li an uwaffiya. Kaga ya kamata nasba ta bayyana. Amma idan ka diba saja'i ne zai gwabce. Don abin da ya ce illa musawamata maulahu fihi wasti ila adil isamani li uwaffihi. Idan ya ce li uwaffiyahu, an kare wancan abin. To don shi ne aka ce li uwaffihi, amma li uwaffiyahu na saboda nasba na bayyana nan ga iri ne. To shi na ya ce wa kuntu, na kasance hasibu, ina zaton annahu sayanzuru shazran, shi mai gidan wannan yaro zai dibi gefe ilayya zuwa garan wa yughlis mata, ga wata nusa na sa wa yughlil qimata, duk bi ma'anan ya tsadadar da kima alayya akaina. Abinda shi Alharis ibn Hammam yayi zaton cewa shi ubangidan yaron ga zai gano ya karkata ga yaron ga, sai ya tsada damai. Abinda ya haka ne yi zato, in ji Harisu. Fama halaka ilai ila haisu halaktu, sai dai bai yi shawagi inda ni yi shawagi ba. Ni na yi zaton ya tsada damin, shi ko sai ya biyo wani salo na daban, sai aka san abin da ni zata. Wala atalaqa bima bihi italaqtu, bai rataya ga abin da ni rataya ba. Bal qala, kawai abin da ya buɗe baki ya ce innal ghulama, to shi dai yaron ga kun shi arrafa shi wanga yaron, kuma haka duk bawa yake. Idza nazura samanuhu, shi wanga yaro idan kuɗi ne suka zan kaɗan ne, wato aka sanya arhogarai, wa khaffat mu'anuhu, takalihi ne yayi saushi, ya zan babu wahala, to tabarraka bihi maulahu, majibinci al'amari ne, tabarraka bihi, zai samu albarka gare shi, dun ba za ka cutar da shi ba. Ikhwanukum khawalukum, masu yi muku hidima ayyan wanku na Allah sun ya ƙarƙashin ku, can ga hadisi. Don hakan ga kaga idan ka tausaya baka ji wahala ba wajen sayi, to zaka tausaya ma wannan. In ko ka kashe kuɗi tsadaddi, to za kai ka ce ka gurzai ka bashi wahala don da ke kammala kai. Don hakan ga wal tahaffa alaihi hawahu, son ubangida nai zai lulluɓe alaihi akan bawan nan da ya sayi. Wa inni la usiru, don haka ni dai ni adda yaro na, kuma wallahi na zaɓi ta habiba hazal gulami, soyar da wannan yaro ilaika zuwa gare ka, bi an ukhaffifa samanahu alayka, zan sassauta kuɗi ni akan ka, ba zan yi ma tsada ba. Fa zimmi atai dirhamin, kawai ka auna dirhami guda 200 in shi ta in kaso. Washkur li ma hayita, kai ta godiya gare ni matuƙar ka rayu muddata hayatika. Fa naqadtuhu, ya ce ba sai ni bashi su hannu ba, na qadan. Fa naqadtuhu al mablaga fil hali, ni bashi Adadin dirhami 200 wannan lokacin, ban ce ma ga 100 ba, na ta in kawo 100. Kama yunqadu fi rakhisil halal, kamar yadda ake bada kuɗi hannu ga abin da ar-rakhis mai arfa kuma al-halal wanda yake halal. Duk abin da yake halal na kuma aka yi ma arfa, kasan ko da niyyar cin bashi haka kana cewa bar dai in taho, ko kuma sai ka samu kuɗin nan saboda ya ma arfa, kana jin daɗin sai ne. Walam ya khadur li bi balin anna kullu murkhasin galin, anna kullu murkhasin, cewa mafi yawan duk abin da kaga arfa garai galin tsadata kaci. Walam ya khadur li, bai dar sami ba bi balin cikin zuciyata. Falamma ta haqqaqat as-safqatu, lokacin da ciniki ya tabbata, ya ban yaro ko kuma an ƙare ciniki, ga yaro nan gani shi ko ya kuɗa shi kuɗi. Wa haqqatil furqatu, rarraba ta tabbatu. Hamalat aynal gulami, aina idanu guda biyu na algulami yaro, hamalat sai su kama zuba da hawaye. Wala humula dam'il gamami, wane ne zubar hawayen giragizai wai fiye da zubar ruwa. Summa aqbala ala sahibihi, sai yaron gai huskanci ubangida ne, wa qala, sai ya ce: la hakallahu hal misli yuba'u likai ma tashba al karishul jiya'u, wa hal fi shir'ati al insafi anni ukallafu khuddatan la tustada'u, wa an ubla bi raw'in ba'da raw'in, wa misli hina yubla la yura'u. Amma jarrabtani fa khabarta minni nasaiha lam yumazijha khida'u, wa kam arsadtani sharakan li saydin fa uttu wa fi haba'i li as-siba'u, ونؤت بي المصائب فاستقادت مداوعة وكان بها امتناء، وأي كريهة لم أبل فيها وغنم لم يكن لي فيه باء، وما أبدت لي الأيام جرما فيكشف في مسارمة القناء، ولم تأثر بحمد الله مني على عيب يكتم أو يزاء، فأنا ساق عندك نبذ أهدي كما نبذت براية حرسناء، ولم سمحت قرونك بامتهاني وأن أشراك ما يشرى المتاء، وهلا صنت عرضي عنه سوني حديثك يوم جد بنا الوداء، وقلت لمن يساوم في هذا سكاب فما يعار ولا يباء، فما أنا دون ذاك الإرف لكن إباؤك فوقها تلك الإباء، على أني سأنشد عند بيئي أضاؤوني وأي فتى أضاء. Yace la hakallahu, kadiba yaron gana da aka ce mai tarbiya, amma yayi kuka yayi kuka, yace ma ubangida ne: la hakallahu, Allah shi halaka da kai, rai ya ɓaci. Hal misli, yanzu kwatankwaci na, yuba'u ana sayar da shi, yanzu ana sayar da iri na, likai ma kun ba don komi ba face domin alkarishu ɗan yara aljiya'u masu jin yunwa ta shi ba su ƙoshi, yanzu ana sai san a ba yara abinci. Haba. Wa hal fi shir'atil insafi anni ukallafu, shin haƙiƙa ni ukallafu a ɗaura mini huɗatan wata wahala la tustada'u da ba a samun iko na yinta, ya tabbata fi shir'ati cikin addini na al-insafi adalci, kaddini shir'atun, kaddini sibgatun wa shir'atun shari'a wa sibgatun wa millatun mani'a. Can mai tazkiratul huffaz na kaddini shar'un shir'atun shari'a, kaddini shar'un shir'atun shari'a wa sibgatun wa millatun mani'a, duka ma'anar su di addin godabe shine shir'a. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Wa hal fi shir'atil insafi, yanzu ya zamanto cikin wato hanya ta adalci yanzu ni a azamin abin da ba iyawa, bai dace ba. Wa an ubla, kuma a jarrabe ni, bi rau'in da tsoro, ba'da rau'in bayan tsoro, wa misli kwatankwaci na hina yubla lokacin da ake jarraba ta la yura'u ba a hirgita shi. Amma jarrabta ni, shin baka jarrabe ni ba? Fa khabarta kasanu nasaiha nasihohi minni da gare ni waɗanda yake khida'un yaudara lam yumazijha bai garwaye da su ba. Ka jarraba ni kuma ka samu nasihohin da babu yaudara cikin su, to don me za a yi min haka? Wa kam arsattani, zai yawa ka bage ni, ka tattale ni, kai tattalna kai shiri na, inna rabbaka labil mirsad. Ka bage ni sharakan ina tarko lisaidin ga farauta, fa uttu sai ga ina dawo maka alhali asiba'u masu dagi wa fi haba'iliya suna cikin yaggwaina, suna cikin tarkana, sai ga ina dawo ma da farauta, zai yawa ka sanya ni farauta kuma ni dama da abin da kan nema. Wa nuduta biyal masa'iba, zai yawa kan rata yau halhallu bi gare ni, fastaqadat abu masu wahala sai ga sun jawo mu dawe atan suna masu biyayya. Wa kana bihamtina'u, wa kana bihamtina'u, waɗanda yake kuma inda aka fito imtina'un rashin jawuwa, Kana ya kasance biha gare su, amma fastaqadat mudawi'atan, sai ga sun dawo masu biyayya. Wa ayyu karihatin, zan tambaye ka don Allah, wani irin abu na abinki wanda an mai tsanani, lam ubli, ka sanya ni ka gabatar da ni ban bayyanar da jarumta ba, fiha cikinta. Wa ayyu karihatin lam ubli, ay lam uzhir jaladati fiha. Wa gunmin, sanyan wacce irin ganima ta, lam yakul li fihi ba'un, abinda ka samu wanda yake kuma gaya a ce gaba bai zamo bali gari ni fihi ciki ne. Duk alkhairin da ka samu insha Allah galibi kaso 80 ko 90 ni a sanadi, babu ganimar da ka samu ba haka ba. Wa ma abdat liyal ayyamu jurman, kuma kwanuka ba su bayyanar da laifi ba gare ni. Fa yukshafa, fa bi sababi zalika, balantana saboda haka yukshafa a kuran alqina umayahi fi musaramati, wajen yankewa da ni. Ban yi ma laifi ba, balantana a ce ka nisance ni saboda laihin da ni. Walam ta'assur bihamdillahi minni ala aibin yukattamu aw yuza'u. Walam ta'assur, baka kuma yi tuntube kai yi linƙaya, ala aibin, bisa ga wani aibi, yukattamu, da ake ɓoyewa ba, au yuza'u, ko a watsa shi bai ɓoyuwa ba, minni, daga gare ni, bihamdillahi, tare da godiyar Allah. Duk shekarun da mun kai ban taɓa yi ma aibin da yake wannan ya cancanta a ɓoye ba, wannan ya cancanta a watsa. Fa anna, ta yaya, nabzu ahadi, yanzu jifa da alƙawalina, saga ya sauƙaƙo alaik inda ka gunka, ta wace hanya ta kaji yanzu mu'amalar da muke yi kyakkyawa kana iya yankewa ka bar ni? Kama na bazat burayata hassana'u, kamar yadda macin da yake gwanata, na bazat, take jifa da burayata ha in zaruruwa da kyallaye, kamar yadda tela ke yanke abin da ke da amfani yadda kyalle. Kai mi irin waga mu'amala ni azzaman abubuwan yasuwa ka riƙe abin da daidai. Walima, saboda mi wai qarunuka rayuwarka sama hatta sauƙaƙar gare ka bimtihani, wai taggamsu bimtihani da ka walakanta ni. Wa an ushra, a sayar da ni, kama yushral mata'u, kamar yadda ake sayar da kaya. Wa halla sunta irdi, shin mi ya hana wai ka tsare irdi, mutunci na, anhu, daga walakantawa? Sauni irin tsarewa ta hadisa ka labarinka, ban taɓa tona asirinka ba. Ka diba ko yanzu sai san za ka yi, amma ban haɗa illarka ba. Yau ma lokacin da alwada'u, yin bankwana, jadda ya gasganta bina gare mu, yanzu ga ya rabuwa za mu yi, amma na ƙara wa asirinka ko yanzu. Ai ya kamata a ce ka tsare mutunci na. Wa qulta, ka ce liman yusawimu, ga wanda ke tayi fiye gare ni, wanga da ya ce zai saye ni, ka ce mai haza sakabi, wanga dokin nan na da ake ce masa kabi, doki na na ma'abuci shi yana da girma gunai. Wani basarakin da an lokaci ne ya neme shi cewa ya sai san mai shi, ya ce a'a, ya ce a'a. Abaitan la'ana anna sakabi ilqun nafisun la yu'aru wa la yuba'u. Yace Allah shi ranka shi daɗe shi, amma ana abaitan la'ana, Allah shi ranka shi daɗe, haka Laraba ke abaitan la'ana, ranka shi daɗe, anna sakabi, sakabin gada kacce in sai san ma ilqun zuri na nafisun zababbe, wata sarƙata ta zinari kuma zababba, la yu'aru ba a ba sai aro, la yuba'u ba sai sai. Yace irin haka addaidai kace mun gada ya ce yana son ya sai ni zaman bawa, me hana ka ce mai hadha sakabi fama yu'aru wa la yuba'u? Yace fama ana duna zaka tsirfe, wani ban zamo kuma bayan wancan ingrama ba. Sakabi bai yi daraja ta ba, amma fa sakabi an ce ba a sai sai ba a ba sai aro. To ashe fa ana min babi aula. Lakin ɗiba'uka, sai dai ɗabi'unka kai da zaka sayar da ni, tilka ɗiba'u, waɗancan ɗabi'u na wanda an ma'abuci sakabi, fauka hasuna birbishin su. Shi mai sakabi ya hika halayen ƙwarai, ni ko na hi sakabi daraja. Tsare wanda yake wa sakabi da ni yan mallaka, to da ya min tsaron da wannan, to sai dai shi ya hika zama mutumin kirki. Ala anni, sai dai tare da haka zan ce haƙiƙani sa'un shiru zan rera waƙa inda bai igon sayar da ni, in ce ada'u ni, sun tozarta ni, lam ya'rifu qadari, ba san darajata ba. Wa ayya fatan ada'u wa ada'u fatan ayya fatan, sun tozartar da saurayi ba ni da saurayi ba. Wato ma'ana dai zan faɗi cewa wanga da zai sayar da ni wallahi bai san darajata ba. Kaga ni ya ɓaci mutum mai tarbiyya. Ƙala ya ce falan ma wa ashehu abiyatahu, lokacin shi har suka ba da labari, ya ce lokacin da tsohon ga da addawan ga yaro ya hardace ya kiyaye abiyatahu baitukan yaron ga, wa aqala kuma hoyan luru munagatahu, dubbo da gada yake da bubbunne gada yake cikin magana, domin yara shine munagat. To amma abubuwan gada ya ruruhe ciki ba su da bambanci da munagat. Sai ya ce to ya hankaltu abin da yaron ga kan tana fasa, sai ya dan yi sheda, amma a su'ada irin ta ajiyar zuciya, ma'ana ya ajiyar zuciya.
Yayi nishi wa baka, yayi kuka, hatta abkal bu'ada'a, sai da ya sanya waɗanda ke nesa kuka, ya kukantar da waɗanda an nesa, ya sa su kuka. Sun maƙala liya, sannan ya ce gare ni, inni uhillu, haƙiƙani shi tsohon ga ya ce ma Alharis ibn Hammam da zai saye, ya ce to inni uhillu hazal gulama, ina saukar da wannan yaro mahalla waladi, wallahi ba gidan ɗana, wala umayyizuhu, ban rarrabe shi, an aflazi kabidi, daga ƙirarran wato antata, ma'ana daga ƴaƴana, su ne aflazul kabid, ban rabe shi da ƴaƴana, bawana amma da shi da ɗana mu'amala su iri guda. Amma motsin yana abin ga. To shine wala umayyizu an aflazi kabidi walau la khulu murahi, ba dun yohintan masauki na ba, gidana babu komi, babu ko sisi, wa khubu, da bicewar misbahi hitilata, ba dun wannan ba, lama daraja an ushi, wanga yaro da ba zai fita daga kishekata ba, wallahi ba zai bar gijina ba zai bar gidana ba, ila an yushayi asiyara kina shi makarata, ya kai ya tallaban cikin karaga ya kai na makabarta. Wa qad ra'aita, kai din ga mai sayan bawan ga, kaga homa na zala bihi, abin da ya sauka samai, min lawati, na kunkuna albayin rabuwa. Kai kaga zai bawan ga da zaka sayi, kaga halin da yake ciki ne, kaga kukan da yake wa. Wal mu'minu haynul laynun, mu'mini ko mutum na mai sauƙin hali, mai taushin hali, mai halaye masu kyawu, hainul lainun. Don haka fa hallaka fi tasliyati qalbihi, shin don Allah ya za a samu dama gare ka fi tasliyati, wajen sance damuwar qalbihi, zuciya tai, wa tasliyati, da gudda karbihi, bakin ciki nai, kana bani wannan bi an tu'ahida ni, kai min alƙawali, alal iqalati fihi, akan walwali ciniki gare shi, matastaqaltu, duk lokacin da ni bida ya na yadda in sai san ma yanzu kuma na in shi kuɗi, amma don Allah yaron ga ina son, saboda in ni dawo yaga kaya min wanga alƙawalin kana min iqala, to ina ganin zai ji dama dama, ni za ka yi min haka alal iqalati fihi matastaqaltu wa Allah tastasqilani, kuma ba za ka cada damin ba ka ce sai na baka wasu kuɗi masu yawa da ban iya biya, idza saqaltu, saboda wai na tsawaita magana na ka gano ina so ne so na haƙiƙani. Kada wannan taksirul kalam da ni yawaita da wanda zan koma yi wajen nacewa ya zan sababi wanda zai sa kai min tsada, kaga da arha ne sai san mashi. Fa fil asar al muntaqat al marwiyyati an istiqati man aqala nadiman bai'atahu aqalahu Allahu asratahu. Yace ya zo daga cikin al'asar hadisai al muntaqati zababbi, al marwiyyati abin rawaito, an istiqati daga amintacci, man aqala nadiman, duk wanda yake ya walwale ma mai da na sani, bai'atahu ciniki nai, aqalahu Allahu asratahu, Allah na walwale mai tuba tubai ne, Allah zai gafarta mai zunubai ne. Yace kaga ya ƙara mai da hadisi dun dai in yi bide ƙala ai mai. Qala al-Haris ibn Hammam, Haris dan Hammam ya ce fa wa'atuhu, ni mai alƙawali, wa'adan, alƙawali i zan yi ma iqalat, amma abrazahu al-haya, wallahi kunya tabbai sani bayyana da haka, amma wa fil qalbi ashiya, akwai abubuwa cikin rai don ban iya sakin yaron ga, amma fil qalbi ashiya, akwai abubuwa cikin ran nan, amma kunya ta sa na ga yaro na kuka, ubangidan ga ya dawo ya roƙa har da jan hadisi, kaga akwai kunya kace baka. Fastadna hina izinil gulama ilaihi, sai ya kusato da algulama, yaro ya bar mu, bar wasa da bar mu. Fastadna hina izinil gulama ilaihi, fastadna sai ya kusato algulama yaron gana shi, ilaihi zuwa gare shi, hina izin, sa'ad da nice i zan yi ma iqala, sai ce to matso. Wa qabbala ma baina ainihi, ya sumbunci tsakanin idanu ne, ya azago shi ya sumbunta, ya rungume shi saboda ban tausayi ban kwana na zai. Wa an shada, ya rera waƙa, wa dam'u, hawaye yarfaddu suna waci, min jafnihi, daga kwarhin idanu ne. Khafid fadat kan nafsu ma tulaqi min buraha alwajdi wal ishfaqi fama tadulu muddatul firaqi wala tanira ka'ibu talaqi bi husni aunil qadir al khallaqi. Yace khafid, ka sassauta maranka, ma tulaqi, abin da kake haɗuwa da shi, kwantar da hankalinka, fadat kan nafsu, rayuwa ta fanshe ka, ko kuma annafsu jinsin rayuka duka rayuka su fanshe ka, min buraha'i, kai ka sassauta daga abin da kake haɗuwa da shi, min buraha'i, na musibbin alwajdi, bakin ciki, wal ishfaqi, da tsoro, ga damuwa ga tsoro, kana ganin zaka rabuwa da inda ka saba, to ka sassauta makanka. Muddatul firaqi, Dan lokaci na rabuwa fa ma ta dulu ba tsawo za ta yi ba. Yanzu yanzu ina ta in samu kuɗi in dawo in an shika. Raka'ibu abubuwan hawa at-talaqi haɗuwa wala tani ba su yin rauni. Saboda ba nesa zan tasowa ba, kai ba nesa za ka tasowa ba, yanzu muna koma haɗewa. Amma idan nesa za a tasowa to kaga za su yi rauni. Wala taniya fi zikiri. Bi husni kuma da kyawun kyakkyawan auna taimakon alƙadiri mai iko alkhallaqi mai halitta. Wato da kyakkyawan taimakon Allah. Sun maƙala lahu sai ya ce ma yaron gana shi astaudi uka ina bayar da ajiyar ka ga man huwa ni'mal maula wanda yake shine madallan mai taimako. Haka Shehu Usman ya wa garin ga addu'a da ya tashi sai ce astaudi'ullaha auladi wa ummahum wad-din wal mala wal aba'a wal jasada wal jaha wal ilma wal ikhwana kullahum was sahaba was sihra wal jirana wal balada wa kullama an'ama al maula alayya bihi fa huwa al hafizu limastawda'tuhu abada. Sai ba da ajiyar mu da makwabta da mi da addinin mu da mi na mu ya ce Allah na baka ajiya. Shi na duwa da abin ya tahi Allah sai haka Allah na kawo taimako ana dawowa. Allah aka ba ajiya abu in ba a son ya halaka. To shi na ya ce don hakan ga astaudi'uka ina bayar da ajiyar ka yaron ga man huwa ni'mal maula wanda yake shine madallan mataimaki. Washan mara zailahu sai ubangidan gana shi ya takwankwa hijilati wa wallahi ba da baya ya tayar yaron ga hakan ga. Fala bisal gulamu yaron ga yayi jinkiri ya zama ne fi zafirin cikin rura kuka ɗaya kai wa awilin yana ta kyalluwa. Raisa ma gwargwadon ubangida ne ya kaɗa'u ya kace madamilin tsawon ganin ido. Shine maddul basar, shine almil, iya inda ido ka cinkaya. Yanzu ba a gani ne kenan, don haka an bi shi ba a cin mai. Falan mastafaqa lokacin da ya wartsake ya falka wa kafkafa dam'ahul muhraqa ya kuma kame ya shafe hawaye ne almuhraqa wanda sun ka zuba. Qala sai ya ce mashi wanga da ya sai shi yanzu ya jiyo gare shi tunda ya ga ubangida ne ya tayate. Ya ce wai a tadari ko ka sallema a awaltu abin da ya sani kuka da kyallowa wa alama ko ka san wai akan mina awwaltu ni dogara ni nace ni nace ina ta dumi ina ta dumi tun ɗazu. Fa qultu sai ni ce mai azunnu firaqa maulaka ina zaton abin da ya sa kuka da waɗanga dumumuwa da nacewarka rabuwa da ubangidanka na ga kun shaƙu huwa allazi abkaka ina ganin shi yasa kuka. Fa qala ya ce innaka lafi wadin wallahi kana dai cikin wani ruwahi wallahi manhata ta saba mataka wa ana fi wadin ruwahin da kake ciki daban ruwahin da nake ciki daban abin da yasa ni kuka daban ba gane ba wallahi ni maka da nake da kake wala kan baina muridin wa muradin zai yawa za ka ga an samu bambanci tsakanin mai nufi da abin da ya nuha. Summa anshada sai yaro na ya rera waƙa ce lam abke wallahi ala ilfin nazah wala ala fautin na'imin wa farah wa inna ma madma'u ajfani safah ala ghabiyyin lahbuhu hina tamah warradahu hatta ta'anna waftadah wa dayya al manqushata al bid al wadah wa ka amana jatka hati kal mulah bi annani hurrun wa bai'i lam yubah iz kana fi Yusuf ma'nan qad wadah. Yace lam abke wallahi na rance da Allah ban yi kuka ala ilfin saboda aboki na zahara ya nisanta ba ni ban wa ubangida na kuka barin ya bar ni. Wala ala fawti na'imin ban yi kuka saboda kuce wata ni'ima ba wa farahin wai ko wani horin ciki babu wani horin ciki da naka samu gare wannan zambakin ciki. Wa inna ma sani kawai madma'u watun hawayen ajfani kwarhin ijiya na safaha sun zubana ala gabiyin bisa ga wawa gebe wanda lahazuhu gani nai hina ɗamaha lokacin da ya ɗaukaka warraɗahu ya jihuwa cikin halaka. Da ka tsura min ido kasuwa an ce ma komi aka gani sai ana sai san ma da arha ashe SS na nan ciki shi suka bi abin nan aka bida don haka an kama barawo don haka sai ka kawo shi kuma baka san inda ya ba. Don haka warradahu hatta ta'anna sai da ya wahala wafta da kunyata wa bayyi ay tozartar da alman kushata masu zane albida farfaru alwadah kuɗi da naniru da darahim su ne alwadahu. Waika kai canka shin hati kalmulahu waɗancan daɗaɗan kalmomi da ni faɗa amana jatka ba su yi maka asiri sun ka sanar da kai bi annani horon cewa ni ɗa nake ba wa bai isayar da ni lam yubah ba halalta shi ba ɗa nake ba bawa ba. Iz kana ma'anan qad wadaha fi Yusufa iz sa'ad da ma'anan ma'ana qad wadaha da ya bayyana kana ya kasance fi Yusufa ai cikin ibara ta cewa ana Yusufun ana Yusuf. Ka ce in ba in kana la yurdika illa kashfuhu fa askhilahu ana Yusufun ana Yusuf. Na ce ma Yusufu Yusufu nake ina nan Yusufu Siddiqu ba bawa nake ba da nake. Don haka tunda ba gane ba Ni na ma bayani, don haka halaka kuɗin kaɗai tsoho ya tai da su. Qala, ya ce fatamassaltu, Alharis ibn Hammam ya ce sai ni suranta maqalata huzance ni fa fi mir'ati, cikin madibin almuda'ibi mai bananci, ni doke ba ta ya kai hawan ga ba ta ya kai, wallahi na sai da na sai shi. Wa ma'aridu, cikin magirma magilma almula'ibi mai wasa, na za cewa dai yana gitta wannan magana na dun wasa. Fa tasallaba, yaro ne sandarewa ya kai tasalluba irin kangare almuhiqi mai gaskiya, yayi tsayi ne wallahi dana. Wa tabarra'a, kuma ya barranta min dinatin riƙe daga lakab bauta, ya ce wallahi shi bai taɓa zama bawa ba ɗana. Kaga akwai hitina kenan. Fa julna, dole mun kai shawagi da ni da shi fi muhasabatin, cikin husuma, ya hwaɗi in hwaɗi. Ittasalat, wadda sa husuma nan sai da ta kai wa bi mulakamatin, zuwa ga kullace ce ni yayi min kulli in yi mai buge buge dai akai. Kaga jidali ya shiga, yaron gara an ce mai albarka na. Wa afdat, ta bungulas, ta sadas ila muhakamatin, dole zuwa kotu. Falamma awdahna, lokacin da mun ka bayyana da asurata, wato haƙiƙanin abin nan, mun ka labarta haƙiƙanin abin nan lil qadi, ga alƙali. Wata launa, mun ka karanta asurata qissan mu alaihi akai ne. Qala, sai ya ce ala, ku halka ku jiya, za a yi hukunci, joji za a yi. Inna man anzara, duk wanda yake yayi gargaɗi, faqad a azara, ya yanke uzuri, ya ce ana Yusufun, ana Yusuf. Wa man hazzara, wanda ya ba da tsoro, kaman bashara, yana daidai da wanda yake ya bushara ai. Saboda aka ina in an kai ma tsoro, tsoratar sheka na za a yi azaba don kami yi ƙoƙarin samun ni'ima. In an haƙuɗa ta sheka ni'ima, ƙoƙarin nan akai kai ƙoƙarin samun ni'ima don ka nisanci azaba, duka gudana. Don hakan ga mubashiran wa nazira. Don hakan ga ya ce faqad wa man hazzara fa kaman bashara, wa man bassara, wanda yake ya lurar da wanda za a lurarsuwa, fa ma ƙasar bai taƙaita ba, ya ɗauki alhaƙi ne. Wa inna fi ma sharahtu mahu, lallai cikin abin da kuka yi min bayani nai, to wa inna dalil la dalilan, wallahi dalili ala anna hadha gulama, cewa wanga yaro karnabba haka ya faɗakar da kai, fa mar'awaita, baka kiyaye ba, to ya bayyana fi ma sharahtu mahu, ga bayanin da kun kai. Yaron ga ya bayani, kai dai abba ka kiyaye ba. Wannan sahalaka yayi ma nasiha, sai dai fa ma wa'aita, baka kiyaye ba, har da ce ba. Fastur da abalahe ka, don hakan ga ka ɓoye ciwon wautakka, wawa kake. Waktumhu, ka ɓoye shi, kakka ba da labari. Walum nafsaka wala talumhu, ka zargi rayuwarka, kakka zargi yaron ga. Wa hazari, kuma ka ji tsoro ha min itilaqihi, daga laƙe yaron ga, riƙe shi, karata karata yi shi, ka riƙe shi. Wadda ma'ida yin kwaɗayi fistir qaqihi, wajen bautar da shi. Kakka yadda kai tsammanin waye ka bautar da yaron ga, ɗana ɗana ɗana, fa innahu hurrun adimi, ɗana ga fata tai. Sannan gairu mu'arradun, huwa wani abin gitta na littaqwimi, zuwa ga kima, ba a wada kima a ce nawa yake ko abin gane. Wa qad kana abuhu, kun baba ne ai ya kasance a hadarahu, ya kawo shi nan ga amsi jiya, ya halarto min da shi nan kotu. Ma kaga baban ya dan hadari na. Kuma qubaila ufuli shamsi, gabanin haduwar rana, don kan ma amince a ce tunda sahina kakan rana ta hada, kuma gobe ta yi wanga ta asa ma ko da aka zo alƙali bai mance ba. Wa ata ya huta mini ya faɗa mini ko bai da mai gado lahu gare shi, mai gado lahu gare shi sai wa in ba shi ba. To kaga alƙalin gana kuma haka shari'a. Fa qultu lil qadi, nice ga alƙali, aw ta'rifu akhbahu akhazahu Allah, shin wai ka san baba ne Allah shi kaskanta shi, ya tayi da kuɗi na? Kaga ya haɗa ya haɗin gana. Fa qala, ya ce wa hal yujhalu Abu Zaidin, wai yanzu ana jahaltan ma Abu Zaidin allazi jurhuhu, wanda miki ne da yayi ma shi jubarun banza ta yi ma, ai da ya riga halaka ta shikenan, kowa bai gani nai. Wa inda kulli qadin lahu akhbarun wa ikhbarun, sannan labaruka da yin sanarwa, ko yi hattara, ko yi hattara, ya tabbata gun kowane alƙali lahu gare shi, duk alƙali na sanar shi ku yi hattara da Abu Zaidin, in yayi ma ya hita. Aw lahu akhbarun wa ikhbarun, suna labari ne kuma suna i'lam, ikhbar, sanarsuwa, ai hattara. Fataharraqtu, Al-Haris ibn Hammam ya ce ni kunkuta, ni qonu hina izin, sa'an nan wa haulaqtu, ni ce la haula wala quwwata illa billah. Wa afaqtu, ni walke, ni wartsake, walakin hina fatal waqtu, lokacin da dama ta riga ta kuce, lokaci ya riga ya shuɗe. Wa aiqantu, sai ni tunu, ni tabbatar da anna lisamahu, ashe amawalin can nashi da yayi, kana sharaka makidati, ashe shine tarkon makidati buzuna, Ya rufe huska. Don ko da ya tahi ya buɗe ya ja rawani, ai ba ka gane shi na. Don haka wannan amawalin da ya rufe huska ta da yi idanu ɗaya aka cankaya ƙanana ƙanana, to shi attarkuna shi. Wa baita qasidatihi kuma shine manufa ta abin da ya nuha, kuma shine tsintsar haƙiƙanin abin da yake gudanarwa. Abin da ake nuni da baitul qasid, abin da yake ash-shay'un nadirul az, dan kaɗan ne na ko can ga daliya an yi shi baitul qasidi wa kimiyya sudadi, shine manufa da ya kai ya koro ya koro sai da ya kai gaisal warar Sheikh Ibn Nasir allazi nasara ilahu bihi shari'at Ahmadi. To ya kora, to duk shi an manufa ga qasidar da an kai da farkon har ƙarshen ta. Don shi ya ce mai baitul qasidi shine manufa ash-shay'un nadiru. Yace don hakan ga ne gano shi na nan hita da take fa na kasa ƙarfi ma laqitu. Don hakan ga abin nan da ni haɗu da shi sai ya surmu yadda wato ijiya ta yasa ni noshi kai idanu kunya ta min yawa. Wa alaitu ni rantsuwa da Allah, Allah u'amila aliyatan bil ya'mulati. Allah u'amila ba zan koma mu'amala da mulassama mai amawali ba. Kowa bai rufe huska in koma mu'amala da shi wannan. Ma baqitu muddata baqa'i matuƙar na wanzu. Walam azal ban gushe ba a ta'awwahu, ina nan da ina ta ajiyar zuciya la khusri safqati saboda hasarar cinikina. Waftidahi da kunyata ta baina rufqati tsakanin jama'ata. Fa qala li alqadi, sai alqali ya ce gare ni hina ra'amti adi lokacin da ya ga kunkunata wa ta bayyana kuma ya luro harra wato zahin irtimadi konuwata, ya ce ya haza, ya kai wannan, ma zahaba min malika ma wa'azaka. Ma zahaba abin da ya tafi min malika na dukiyarka, ma wa'azaka shine abin da ya maka wa'azu, bai ta ga banza ba. Don haka amfana da ai yanzu ka ce ba ko mu'amala da mai amawali, ka ɗauki karatu ai shikenan. Karin magana ta taso. Wala ajrama ilayka man aiqazaka, man aiqazaka wanda yake ya falkar da kai, wala ajram bai yi jarima ilayka zuwa gare ka, bai malahi ba. Tunda da ya faɗa kashe ka, ai ka karama ma ta dirhami 200 ko. To gobe akwai wanda wani can na target ɗin ta dirhami 2000. To kun bai samun sa'a don ka iya waƙa. Fatta'id bima na baka, don haka wa'aztu da abin da ya sauka sama. Wakatim ka ɓoye ashabaka, ka ɓoye masahabbanka abokanka ma asabaka abin da ya same ka, kakka ba abokanka labari su ce ma wawa. Wa tazakkar kuma ka tuna ma daha maka abin ga da yake ya lulluɓe ka abadan har abada. Litaqiya zikra da rahimaka, litaqiya da rahimaka don ka tsare dirhammanka azzikra saboda wannan wa'azu, ay li ajli hadhihi al-mau'izati. Wa takhallaq ka ɗabi'antu bi khulqi da ɗabi'un manibtuliya wanda an ka jaraba fa sabara sai hankuri, ka ɗauki wannan jarabawa. Wa tajallat lahu al-ibaru kuma abubuwan lura suka bayyana gare shi fa atabara ya lura. Qala al-Haris ibn Hammam nomo dan mai himma ya ce fa wadda'tuhu, dole ne ban kwana ni kan nan da alƙali da yaro. Labisan ina wanda ya tuhaci sauba tufafin alkhajal kunya wal hazani da bakin ciki, ga kunya ga bakin ciki. Sahiban ina mai jan zailai jela guda biyu ta alghabni da kowa an kwaran wal gabani da wauta raunin hankali. Wana waitu ni nuhin mukashafata Abi Zaidin, in yi ta binciken Abu Zaidu ina zangani ne bil hajiri ta hanyar ƙauracewa, ina tafe tafe ko ƙaƙa za a yi a'a ko kuma a'a bari dai in hita da batun Abu Zaidu mun ko mu'amala da shi. Wa musara matahu kai bari dai in kace da Abu Zaidin ya daddahari har abada har iya rayuwata hannun zamani. Faja'altu sai ni shiga a tanakkabu ina ta nisanta an zarahu daga farfajiya ta duk inda nika tsammani ba zuwa. Wa atajannabu ina nisanta an arahu in ganai ila an gashiya ni sai ga mugun ya koma zai kemin fi dariqin cikin wata hanya dayyiqin kuntatta mu cikin kwarkwada daga ni sai shi. Fahayyani ya gaida ni tahiyyata irin gaiso shayyiqin mai tsananin so ga mutum. Amma zittu ban gushe ba ala an abastu ai sai ni jinki ni gimci huska gare abasa wata walla. Wa ma na bastu ban ce mai ƙala ba bai mai magana ba. Fa ƙala ya ce ma baluka mi tabbatan maka shamakhta ka huro bi an fika da hancinka Allah ilfika bisa ga abokinka. Ni na hura hanci ga abokinka. Fa qultu ni ce mai ana sita annaka hatalta, shin ka manci cewa kayi min hila dubara wa hatalta kazzambatan wa fa'alta fa'alta kallati fa'alta, ka aikatar da mummunan aikin ka da ka aikata. Fa adrada bi mutahaziyan, sai dai ya kau da kai yana jance gare ni, mutahaziyan yana mai nisanta ta. Shine ma'anat watun me yake da suna As-sihr na izgili na jance, suna cewa suna karin magana da shi, ko kuma almutahazi wanda ke kama yi ma abin ga din ga akai na bu abin ga yana ma shewa ne ma dariya, almutahazi yana mai dariya wai ya samu sa'a tun da aboki ne na. Summa anshada, sannan ya rera waƙa mutalafiyan yana mai neman rangwame gare ni, shine at-talafi diska, in kai laihi sai ka samu at-talafi shine tuba. Ya man ba da min husudu dun muhishun wata jahumu wagada yari shimala التي يسري إليها المتهم والطائفين بها وهم شوص النواسي صهم ما قمت ذاك الموقف المخزي وعندي درهم فأزر أخاك وكف عنه ملام من لا يفهم. Yace ya man ba da minhu sududun, ya wanda kau da kai ya bayyana gare shi, kuma kau da kan nan muhishun mai sanya kewa, wata jahumun da gimci huska, ya za ka yi min haka? Wagada ya kai wanda ya kasance ya rishu yana haƙa malawiman zarge-zarge kamar yana jan kunama ta bindiga, wanda yake ashumu kibai bai min dunihin su ɗaya kuma bayan su kayan min wata harara bugu ɗaya zanji don haƙon an haƙa kaga saki ɗaya za a yi. Waya ƙulu yana cewa hal hurrun yuba'u, wai ana sai da ɗa, na sai da ɗa, ba haka haka cewa ba, ya za ka sai da ɗa, na zalunce ka, na yi maka za, ya ce na sai da ɗa kama yuba'ul adhamu, kamar yadda ake sai da baƙin bawa. Yace a ƙasir ka taƙaita zancen ka, fama ana fihi bid'an, ana ni ɗin ga fama ban zamo bid'an farin ba fihi ga sai da ɗa, ba ni na fara sai da ɗa ba, misla ma ta tawahhamu kwatankwacin irin yadda kake wahami. Qad ba'atil asbadu, ƴaƴan Yaqubu jikokin annabawa, qad ba'at sun sayar da Yusufan, Yusufu qabli gabani na, wahu mun ka san ko suhu musu asuko annabawa na sauran su sai da ɗa ya sa darajar su ta na ƙasa. La tasriba alaikum al-yawma yaghfiru Allahu lakum. Yace na ga wahu musu asu, to balle ni ɗin banza na sai da ɗa. Ga haza haka al'amari yake. Wa uqsimu ina rantsuwa billati da ubangijin wannan da almuthimu mai tahiya tihamata ko mai hawan tudu ya sirike tahiya ilaiha zuwa gare ta, wato Makka kenan, ubangijin Makka da Madina. Ina da ubangijin masu dawafi biha gare ta, wa hum alhalin su shu'usun nawasi suna masu gizon gashin goshi, su hamu kuma huskokin sun canza saboda tahiya cikin rana da wahala. Yace to bayan dai ba ni ne fara ba, to abu na biyu ma qumtu zakal mawqifa, ban tsayi wannan wurin tsayi ba almukhzi mai jefa wanda ya tsaya ciki ne cikin kaskanci, alhali wa indi dirhamun ina da dirhami guda ban da ko sisi. Shi ko in mutum bai da ko sisi ga ma'azurun nake ne ga fa azur, don haka yi uzuri ga akhaka dan uwanka, wa kuffa anhu, azur akhaka kai uzuri ga dan uwanka, wa kuffa anhu malama man la yafhamu, ka kame zargin wanda bai fahimta anhu da gare shi, bai kamata kai kai haka. Sun maƙala sai ya ce amma ma'azirati uzuri na faƙar la hatta bayyana ko Harisu, wa amma da rahimuka amma dirhamanka faƙar da sun riga sun halaka wani. Fa in kana ashiraruka idan kaririyar jikinka da makarkatar jikinka minni da gare ni ya kasance, wazwiraruka da karkatarka anni da gare ni ya kasance, li farti shafaqatika saboda tsananin tsoronka ala gubbari na faqatika bisa ga shuɗaɗɗen ciyarwarka. Falastu ni ɗabi'a ta ban zamo min manyar sa'o daga cikin masu ɗan ƙasa mara ne shin ba. In kana ganin kar in kuma shirya ma wani yanzu dai ka koma halaka ka da na yi guda ai shige. Wayu ɗi'u ban aza wanda nawa abu ala jamra na bisa garwashi ne a guda naka aza sai in samu wani. Wa in kunta idan ka kasance ɗawaita ka naɗa kashi haka kuiɗin ka wa da aka kai da ga shi haka ruwa ka da tastan kizo ya kana ganin zaka iya tsamo ma alika abin da ya rata bi ashraki da tarkona to faltabki ala aqlikal fu'ad, masu kuka su yi kuka akan hankalinka, wai ka mutu wallahi duk ban baka duk wanda ka sha doka kuɗin ka ba su dawo. Qala al Haris ibn Hammam, Haris ibn Hammam ya ce fa qarrani bi lafzihi al khalid, dole sai ya rijaye ni wannan da lafazi ne al khalidi wanda an mayaudari shine matsuwa wannan da wato lafazi ne mayaudari wa sihiri da zance ne mai kama da sihiri kwarce ne al ghalibi mai rinjaye. Sai da yamma ɗan ila an fito sai da ya koma hasafiyan amintaccen aboki da hugare duk wannan gare ne wa bihi hafiyan tausayi ne ma ne kai innahu kana bi hafiya.
Wa nabastu, ni yi wulgi da fa'alatahu, dan karen aiki ne, zuhuriyan, bayan bayan kamar bai yi ba. Wa in kana, ko da yake ya kasance shay'an, wani irin abu na kariyan mai girman gaske, aikin yayi dan kare ba ƙarami ba. To alhamdulillah. To amin, amin, amin.
Saka.
Amin.